بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana ta 16 Ramadan, wadda wato muke kara gode masa da ya ba mu iko na wannan lokaci. Ina fatan kuma ya karɓi ibadojinmu, ya sa mu zama cikin masu dacewa, masu tsira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ya faɗakar da mu game da abin da ya shafi ‘yan uwantaka a musulunci. Kamar yadda a lokacin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da su game da abin da ya shafi kuwa, wato ‘yan uwantaka wanda ya kai ga wato suka zamanto suna son juna matuƙar so da kuma kyautata wa juna. Lokacin da aka yi hijira aka zo Madina, ya tara mutanen Makka da mutanen Madina, ya ja hankalinsu, ya yi musu faɗakarwa: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba wansa abin da yake so wa kansa. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi kafin ya zama mai cikakken imani. Ba don komai ya faɗi wannan ba sai don ya ƙarfafa ‘yan uwantaka, don ya sa su zamanto masu son juna matuƙa. Kuma ya ce, al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'd. Ya ce mumini da mumini ɗan uwansa kamar gini ne, sashi yana girmama sashi, yana ƙarfafa sashi, wato kowane sashi yana taimakon ɗaya sashen, ta yadda zai zamanto kama a ce rukunin filas ɗin nan, kowane ɗaya za ka akwai amfani da yake da shi. Da haka sai ya zamanto su muminai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinsu, ya faɗakar da su, wanda wannan dalilin ya sanya suka zamanto wato sun ƙarfafa wannan ‘yan uwantaka fiye da ta jini, ta yadda ba batun garin ku ɗaya ake yi ba, ya zamanto wannan ‘yan uwantaka ta yi ƙarfi ta yadda ba batun cewa gari ɗaya ake yi ko kuma yare ɗaya ba. Abin da ake magana kawai shine addinin musulunci ya haɗa. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajashu wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhu muslim la yadhlimuhu wa la yadhlimuhu wa la بحسب امرئ من الشر أن يحقر المسلم على المسلم حرام عليه الدم وطعامه. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kada ku yi hasada, kada ku yi juna ƙyashi, kuma kada ku juna farashin ba gaira ba dalili, sannan kuma kada ku yi gaba, sannan kada wani ya yi ciniki a kan wani, wato kada ku yi hasada dai shi ne kada ku kowa shi zama kana jin haushin wani alheri da wani ke samu ko ke samu, ko wani ci gaban da wani ke samu ko ke samu. Kada ku yi ƙyashi abin da kuke samu ko kuma ƙiyayya ba gaira ba dalili, saboda shi ɗin ya ƙawata mana wannan ƙiyayya. Ko kuma ku zama haka zamba kuɗi, wato abin da ba dalili kawai sai an ɗaga farashinsa domin a sa wasu su shiga cikin damuwa. Ya ce to kada ku yi haka. Saboda haka ya ce kuma bayan wannan ya ce kuma wato ya nuna cewa bayan wannan kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne, haramun ne ya yi masa ƙarya ko ƙazafi ko ya ci mutuncinsa. Haramun ne musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi ƙarya ko ya ci mutuncinsa. Ya ce kuma ku zama bayin Allah ya isa musulmi sharri babba akan ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Wato musulmi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi sharri ne mai girma. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi game da ɗan uwansa musulmi haramun ne ya zubda jininsa haka kawai da barna da zalunci, ko ya ci dukiyarsa haka kawai da barna da zalunci, ko ya ci mutuncinsa. Bai halatta musulmi ya ci dukiyar wani musulmi da barna ba, haka kawai, ko da sata ko da wani zalunci ko da fashi, ko kuma ya ci dukiya ya zubda jininsa haka kawai, ko ya ci mutuncinsa ya wulaƙanta shi ko ya tozarta shi. Wannan bai halatta ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ce ya ishi musulmi babban sharri ya aikata haka ga ɗan uwansa musulmi. To don haka Annabi Muhammad da ya yi wannan wa sahabbai, bayan ya yi wannan, da yake an yi hijira ne daga Makka an zo Madina, akwai mutanen Makka, akwai mutanen Madina. Sai ya kamo hannun mutumin Makka, sai ya haɗa da hannun mutumin Madina, sai ya ce ku zama ɗan uwa. Ya kamo hannun wannan daga Makka, wannan kuma mutumin Madina ya ce haka hannun da ke cikin ya haɗa ko da ɗan uwa. Saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka ne ɗan uwa, wanda aka yi Ana son kowane ɓangare da sai aka yi sa'a, sai ya haɗa hannun Sa'ad bin Rabi al-Ansari da Abdurrahman bin Auf. Ya ce, "Mun ga ɗan uwa." Da ya gaya musu haka, sai Sa'ad bin Rabi al-Ansari sai ya gayyaci Abdurrahman bin Auf. Ya ce, "Tun da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku zama ‘yan uwan juna, to abin da nake so da kai shine ka zo mu je gidana." Ya ja shi suka je gida. Ya ba shi abinci, ya ci da abin sha. Ya ce, "To ina da gonaki guda biyu manya, kuma duk garin nan ba mai arziki, ba mai arziki na, ba mai gona irin gonaki irin nawa. Ina shaida maka cewa na baka guda ɗaya daga gare ka bar ka zo ka da kafirai sun sa ku a gaba, ka bar wani, ka bar wani. Da haka ni yanzu da nake Madina ɗin nan, da manzo Allah ya ce mu zama ɗan uwana, to zan ba ka guda ɗaya daga cikin gonaki na dan kai ma ka samu abin da za ka ci. Saboda wancan sannan kuma zan raba jari na ba ka. Iyali na zan saki ɗaya ka aura, saboda musulunci ya ce mu zama iyali. Sai ya ce masa, wato shi sai Abdurrahman bin Auf ya ce masa, "Barakallahu fi malika, barakallahu fi ahlik, walakin dole ka riƙe Allah, iyalinka ka riƙe Allah, ba sai ka tafi iyali saboda wani ba. Abin da kake so kawai ka nuna min hanyar kasuwa, zan je na nema, na san nema Allah zai bayar." Sai ya je ya nuna masa kasuwa wanda Ibn Hajar ya yake cewa da farko ya fara. Domin ya je kasuwa ba shi da komai, ba shi da abin da zai fara ci. Saboda haka da dako ya fara. Ma'ana da ya je sai ya ɗaukar wa wani kaya ya kai a bashi. Da aka fara fara jari har ya kai yadda ya zama cikin waɗanda suka arziki daga baya. Ma'ana dai, ya zama kuma mai dukiya mai yawa. Abin da ke so nuna shi ne, kuma ana so ne mu koyi da shi. Zama ɗan uwan juna, masu taimakon juna, masu son juna, masu kyautata wa juna, kamar yadda sahabbai suka so juna, kowane zamani masu. Wannan kuma sai ya mana da shi saboda shi ba ya son juna, abin da yake wato ya zama to ya ƙi bari ko juna ko kuma ya ƙi bari a cikin. We are still thanking Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity once again. Because we are now marking the 16th day of Ramadan. This almost 16th day of Ramadan. Some people started this Ramadan, but in fact, they couldn't reach this time because they have no permission from Allah to reach.
Do His will and power that lies with caution. So we are here today listening to the glorious Quran, studying its meaning, digesting it, applying its teachings. During the time of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, he strengthened the brotherhood of Muslims because he told them that none of them will be a true believer without loving what he loves himself. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه. One of you will not be a true believer until he likes his brother that very thing he likes. He also addressed them time of the Hijrah in Medina. He made a speech to the believers. He told them, لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض ولا تكرهوا. Do not envy one another. Don't be unhappy with the progress of your brother. Do not go against each other in any way. Don't argue with one another. Don't fight each other. Do not inflate prices, do inflation among your brothers. Unnecessary price rises. And if one of you is ready to buy something, do not jump into his transaction. Allow him to finish. About what is Remain as brothers to one another. And also true servants of Allah. كونوا عباد الله إخوانا. Is a brother to a Muslim, regardless of where he comes from or his tribe. Or abuse a Muslim in any way. It is not injustice for the Muslim to disgrace his Muslim brother. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. المسلم على المسلم حرام عليه دمه وماله. It is forbidden to a Muslim to kill a brother wrongfully. Or through unjustified means, or to abuse him, or to spill his blood. As a Muslim, you should know that you should regard After addressing the Muhajirin, he started building a house for those Muhajirin in the Ansar.
That he used to tell them that you should keep the thought of one another. Fortunately, he kept the answer from Mecca and Muhajir, and also with the hands of Sa'd ibn Rabi' al-Ansari from Medina. He later Sa'd ibn Rabi' invited after giving him all of the requirements of food, he said to him that you The Prophet ﷺ informed us that we should remain as brothers to one another regardless of where we come from. Despite the fact that we are from Islam has been unified of unified as Imam joined us together. So, as a brother, one of the richest in the village, in fact, I have two large farms, and I don't mind I will give what to you. The own the farm that you utilize. Not only that, I will share some of my wealth with you, enable you to walk the wealth of this land. But this was left your own there. And you can of Sa'd ibn Rabi', after saying this to his Abdurrahman bin Auf, he left a companion, Abdurrahman bin Auf, May Allah bless you with your wealth, your wealth, wealth, and also your family. What I wanted from you is to show me to the market. I will look at my own, and Allah will definitely give you. I will definitely give you. But I pray that Allah will bless you. And what you offer to me. So I said, look at how the relationship of how strong is the brotherhood of the companions of the Messenger. Can you compare it to what is happening today in this world environment? Free of charge. But we are expected to emulate them. People like the companions of the Prophet, Allah, related not Allah continues them. And inshallah, we said a lot of things about the story of the man who was really thinking about how the dead village. Without knowing that Allah will give his need. He said that Allah did that to make him to be the sign for the coming generation. Because Allah sees his life instantly up to the period of 100 years. And revived him later.
For a period of 100 years. He spent 100 years dead. But I have not revived him. Tell you that I'm capable of bringing back your children. I'm not intending to repeat what I said. Just want us to remember what. Today, we are going to look at the next chapter. Each hadith at the request of Kalimullah Abraham, he wanted Allah to show him how he used to revive. He will not have that. But what he told him is, he said,
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال أولم يقينن قدير. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم يأتوك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki, bayan a jiya mun yi magana a kan Uzairu wanda ya yi mamaki ko yake mamaki yaya Allah zai yi a Dar es Salaam a wancan lokaci, lokacin da wani sarki ya je yi musu da lokaci. Ya zo yake mamaki, nan gaba kuma a ce Allah zai yi ya wani abu ne yiwuwa kuwa ya kamata ya shi ne. Bare a wani da ya rubuta ya da wani ya mutu bai sani ba. Sai aka ga masa ya kace shi ne da ya ce ni na ɗaya bai san ya shiga ɗari a wajen. Ne aka nuna masa abubuwan da kuma aka kayar da jakin ya koma. Bayanin kawai ne yanzu ina so mu ne da yau nuna cewa suna da alaƙa. Ita kuma ayar yau tana magana ita ma kan ayar ko dawo da rai ga wanda ya mutu. Annabi Ibrahim ne da ratayen Allah ya nemi Ubangijinsa ya nuna masa yadda yake rayar. Malamai suka ce zai yi ƙarfafa abin da dama ya yi shi. Ai ya ce masa, ya masa bayanin cewa, ya wa shi bayanin cewa Allah ne mai rayarwa kuma yake kashewa. To shi ne yanzu yake so ya ga yadda abin ke faruwa. Wato yana so Allah ya rayar da gaban ya zama to ba wai kawai yana Allah ya kawo da wani ne ya zama ya gani da ke. Saboda haka yasa ya ce yana
Thank
Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ina so ka nuna min. Sai Allah ya ce, awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne? Wato baka yarda ba ne cewa ni Allah zan iya? Baka yarda? Ya ce, qala bala, ya ce, ya Ubangiji, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi. Sai dai abin da isa ina so ne zuciyata ta natsu, natsuwa, ƙarfin imani, imani ya ƙara ƙarfi. Ya zama to abin da nake daidai da shi tun ban gani ba kuma ya zama na gani. To yanzu haka ya ce, to shi ke nan, ka je ka samo tsuntsaye guda kala daban. Tsuntsaye kuma daban, amma a ce kaza da abu daban-daban ne kala, kuma mai tsuntsaye amma kala daban. قال فخذ أربعة من الطير. Ya ce, ka je ka nemi tsuntsaye guda huɗu masu bambancin jinsi, fasurhunna ilayka. Sai ka yanka su ka haɗe su guri ɗaya. A lokacin da shi ne haɗe su guri ɗaya. Bayan ka haɗa su guri ɗaya, ga zabuwa, ga kaza, ga kawai tantabara. Ganyen su kuma da cire shi ma naman zabuwa da kaza. A tattaka shi ko a yadda za a yi ganyen ma a kawo shi. Bayan haka kuma, ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Sannan ka samu duwatsu guda huɗu. Ka raba shi gida huɗu, sai ka je ka ɗauki ɗaya ka sa a sama. Kowanne akwai kaza, kowanne, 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 amma kuma ka raba su akan duwatsu daban-daban. Shi kenan, kawai ka kada shi kawai sai ya yanka. Ya cire kawunan su, ya ajiye a gefe. Ya ci. Kuma ga kawunan su. Shi kansa dai wani abu ya bashi mamaki. Ya san shi za ka fara wani ya kuma rubuta ne. Dan ina son ya faru ne ce. Ba wani abu da ya dole ne ya mamaki a cikin shi ne. Ilimi. Duk da Allah ba Allah ba. Dole zai mamaki. Saboda haka da ya je haka, da ne dawo tsakiya ya tsaya. Sai Allah ya ce masa, kuma ku kuma ku kira su ɗaya bayan ɗaya. Ku kira su da cikin sa. Za su ansa kiran da suna zuwa da dawo. Shi kenan, sai ya kira zabuwa, ya kira zabuwa. Kawai duk inda naman zabuwa yake zai iya fitowa. Da can da wani da can da can da can.
Daga inda gashin yake, gashin ma ya rarraba kuma kar mu ta canza. Amma gashin sai fito kowanne yake rasa. Suka zo suka haɗe. Wato ma'ana tsuntsayen wannan bayan hanyoyin da aka bi aka yi abu. Ko ma da kuma sun dawo sun tashi. An dai ya yi an raya da amma sai aka yi da zai wahala. Yadda zai san Allah zai iya yin abin da yake shi yasa aka yi amma dama hanyoyin da kawai ya yi bayan da mai kuma suka tashi an dawo da su. To amma sai aka yi da zai zama ya ba da mamaki fiye da yadda ma yi wanda za ka ga shi yana kiran kawai sai ya kira ya yi ya dawo da wa'alam kuma ka sani anna Allah azizun hakim. Abin da ya sa aka haka sai Ibrahima shi ne cewa shi Allah mai hikima da aka kuma wani wanda ba a mai zai iya komai. Duk abin da kake tunani ko Allah zai iya yi. Ba abin da za a ce da ya yi sannan mai hikima komai fara za ka gani ya daidai za ka taɓa yin kuskure cikin fara saboda hikima. Saboda haka an shi ya riga ya yi manta shi Ibrahim an san ya riga ya manta ne an san shi ba wato ke ba ba ma sani cewa ƙarfin Allah ya kai ba ya kai makwa shi ba waye ne ma'ana ba abin da zai iya da kuma shi ne hikima ne za a fi Ibrahim imanin da ya karu a kan shi wanda ta ce shi da kansa ne ya ce a alama an da nan a shi da kansa ne ce na sani ko na yarda. Abin da Allah ya yi
Requested Allah to show him how he used to revive
Ibrahim
Allah show him how he used to raise the dead, revive the dead corpse. Allah asked him, "My friend," Allah said to him,
"Don't you believe that I am prophet of Allah? Are you not true? قال بلى.
No, no, not
ولكن
You
you have ability in my life.
You have settled it with what
قال, then Allah said to him, فقل
Then he said to him, go and find four different species of birds. I will give you a chance. As he does that, Allah said to him,
Kill those animals or those birds
and mix it or mix them together. Intermingle them. This
Mix the places, mix the water. And everything. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. And divide the meat into four sections. Find four different places for the mountain, then place each of the four one more. As you know that Allah teaching water, invite them one after one. Call their names. You see them expecting you coming back into life towards you with speed. واعلم أن الله Because without Allah, when you give them attack, but when you want something to happen, it is really and that Allah is wise. What better than God? Lokacin da aka masa bayani wannan, ya ƙara samun natsuwa. Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kuma mai domin ga shi kuma shi ya raba nama, nama ya cakuɗe, kuma ya raba ya je ɗora a kan mutum. Za su dawo da rai, kira. Saboda haka, Annabi Ibrahim sai ya ƙara imani, ya ƙara ƙarfin imani a kan imaninsa, cewa lallai Allah ne ya. To duka wannan ayoyi da wannan saƙon da suke nuna mana mu kuma shi ne nuna mana cewa The message is for us to know that after our time, Allah will invite us that resurrection is true. Allah will definitely resurrect all believers, everything. Ya dawo ko da bai iya kawo on Judgment Day, that is our So that each and every one of us will give account to domin ya zama kowa ya ba da bayani. Ana turo da wahala. Haka ba za ka ce ya wani a yake da yake kan duniya kamar wasu yawa. Duniyoyin da wasu shawo. Ya mana wani. Kuma da za mu yi canji kuma ya mana bai I know Allah
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال سلاما.
الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman. Yace kuma wa qala sawaba. Da mutum ya wani ya shi magana ba daidai, wato zai faɗi gaskiya, zai yi ƙarya ba, saboda ba a ƙarya a kan wani kiyaye yadda insha Allah za mu tuna ba wa da ranar za mu samu tsira. Shi ne abin da ake so ci gaba da ci gaba. Ana so mu yi amfani da shi don saboda ya yi mana tasiri a rayuwa, zai zama mana tsira. To, da Allah ya gama wannan bayani, sai dawo kan batun taimakawa. Domin rayuwa ta kowane zamani da dukiya na jiki da na kowane irin abu ne wanda za a yi amfani da shi. Shi ne addini da zai samu ci gaba, ya taimaka masa da ilimi da dukiya da lafiya, wato ƙarfi ko ƙoshin lafiya. Duk wani abubuwa a to shi sa Allah ya ce wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف.
Ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don taimakon addinin Allah, kamar zai habba, kamar misalin grain ta masara misali. Wanda idan aka shuka tana fitar da zangarniya, wanda wannan zangarniya tana da kunnuwa. Wato ana samun kunne bakwai. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kowane kunne na wannan masara ɗin da aka samu ƙwayoyi ƙwayoyi za su kai da Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah bayarwa ne wanda bai bayarwa shi ne wasu mai bayarwa ko mai bayarwa shi kaɗai ke da wannan kuma wanda bai jin tsoron bayarwa ko mai kuma ba zai kare ba, shi kaɗai ne mai wannan kuma wanda ya ce ba zai da mana yin ba ko yin da mutane saboda shi ba Allah ba ne. Allah ne kaɗai ke da kuma shi kaɗai ne Zai iya biya wa kowa da kowa. Amma shi wanda ba Allah ba zai iya biya wa kowa. Sai wasu zai iya biya wa wasu. Duniya ba wanda zai iya biya wa kowa. Sai dai zai iya biya wa wasu. Shi ko Allah, abin ma da yake cewa, da duka mutane da aljannu za su tafi wani gida, kowa ya tambaya ba yake so a bashi. Illa kama yadda ila kullu dirham. Sai dai kamar yadda allura ta za ta rage, in za ta iya rage ruwa, za ta rage ruwa. Da Allah zai biya wa kowa buƙatun shi, to da abin da zai rage a cikin abin da Allah ya mallaka ba zai kai kamar sa allura a teku ba, ko a cikin. Amma yanzu ne ya ce to kai, don wani zai faɗi yawan kuɗin da ya shi ko bai da kuɗin da ba ya sai ka faɗi kuɗin da ya fi naka, saboda burin shi ya fi naka. Shi ba zai yi ba. Dole Allah ne wanda kuma ya yi da kuma Allah ne. Da wani mutum ne ya shafi Allah ya wani mawaƙin mutane da wani zobe irin na zinari, wato zobe ne amma fari, kundin ba ya sami shi yana ya gaishe shi yana wasa. Ya ce mishi ya zo ne ya ba shi kuɗin da ya ba wanda ya shi ne wannan wannan biro, biro. Ya ce wannan biro na shi, ya ga ba wanda ya ce ya shi. Biro ne mai shine ne ƙyalli kamar zinari. Ya ce, to, you mean you can let me talk? I said, you say you are dashing me something now. Sai bai ce kawai sai ya rubuta, ya sani ya ba shi da shi ya rubuta duk abin da ya yi. Kai ne za ka rubuta. Ko kuma bai magana ba. Ya yi sai ya kuma ce, nawa za ka rubuta? Kaga wani zai iya cewa ya kuma zai rubuta miliyan 1. Ko ba haka ba? Wani zai ce miliyan 50 zai rubuta. Miliyan 1 da miliyan. Ko kuma ya ce shi ko ba zai sa da yawa ba, kawai shi ba shi da wani da yawa. Abin da kake kallo kake so ka samu kai shi ba wani zai zo ya yi shi. Wani idan ka ji abin da zuciya shi ke ga wallahi miliyan 1, duk wanda ya ɗauka ma da abin da zai yi.
Wato wani kuɗi ne sosai. Ya san abin da kowane wani yi, ya aka nemi taimako a taimaka ya kuma manzon Allah ɗan yawa da Allah kada ya faɗi. Shi wannan aya tana nuna mana cewa mutum ya addinin Allah zai taimako. Ko duk wanda ya taimaka wa addinin za a biya shi, Allah zai biya shi. Ba kyauta ba ne. Za a ninka. Zai iya ninka maka ɗari bakwai shi yasa aka baka misali da shukar da ake yi na masara za ka yi tun zuwa bakwai, kowane mutum ne yana da ɗari. Kun ka buga ɗari ne bakwai zuwa ɗari bakwai. Kenan za a ninka maka naira ɗaya a ninka ta ɗari bakwai. Ko dubu ɗaya a ninka ta ɗari bakwai. Wato duk abin da ka bayar, in dai fi sabilillahi ne, za a ninka maka ɗari bakwai. In dai don Allah ka bayar ko don taimako. Sannan ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Zai iya ninka maka fiye ma da ɗari bakwai ɗin kenan. Malamai suka ce ba iya kama zai iya ninka maka ninki da ninki. Tun a duniya zai baka wato wato za ka ci riba biyu, ka ci riba a duniya, ka ci riba a lahira. Ya sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi wasa da irin waɗannan ayoyi ba. Sun yi aiki da su ne tafiya. Wanda ya ba su daraja a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Abubakar, ya ce, kai ne farkon wanda zai shiga aljanna a cikin al'umma. Ba don komai ba, saboda shi ne ya taimaka wa manzon Allah. Wato ya ta taimakon addini da dukiyarsa. Haka kuma bayan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, law anna nabiyyan ba'di lakana za a samu annabi bayan saboda ya taimaka. Sai na Usman radiyallahu anhu, saboda taimakawa da dukiyarsa. Ya shi ai kuma mutum da dama Allah ya yi masa saboda aka sai da shi ne taɓa siyan wata rijiya wanda ya yi wannan rijiya. Sai mu za ka taɓa cewa zai sai mana wannan rijiya. Da ya siya, a ya ba shi kuɗi, bayan ya ba shi kuɗi, na sai maka da rabi ne na sai da wannan ya ce, yanzu yaya za mu yi wajen amfani da ruwan, tun da rabi na ka rabi na shi bai wani ya ce, sai shi kuma da sai na wani abin da ya kamata a shi ne, kai yau za ka ci siyar da yawanka da samun naka. Ni kuma ni da wani gobe rana ta ko abin da na sayar maka.
Ina wanda ya ce to ai shela a da duk a nashi rana. Kowa ya zo ruwa. Aka ci gaba da ya kowa shi mai yi na wanda ya ce a za a zuwa da ya da shi ne da ranar Usman bin Lahi, kowa zai dinga ganin wanda yake wanda yake ganin ke wanda yake saboda haka ranar Usman ba ranar da mutum kuma sai ya rasa masu ruwa. Ko ya shi da ya musu ko ya shi da ya musu. Ya sake gida. Saboda haka idan mun ga wani wallahi ne ya ce na ina wani da ya ke da ya sai na Usman ya ce ya yarda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari ya ce ya Allah ya idan za ka yi laifi kuma da wani Allah ya tun kafin ka ina roƙon Allah laifin da kai ya wuce Allah ya gama wanda za ka yi laifi da wani Allah ya saboda kawai tsoron abin da nake so nuna ne saƙon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi dukkan yadda za su da cewa wato na ta abubuwa ba zai wa addini da yin amfani da irin wannan ayoyi ba. أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 والله يضاعف لمن يشاء. Idan wani sun yi amfani da ita lokacin da za a yi yaƙin Tabuka. Ga rage na kawo masa miliyan 1, na ba masa rabi. Dan miliyan 2 ya kawo miliyan 1 ya kawo miliyan 1. Allah ya ce Allah ya biya maka aljanna. Ya kawo masa Allah ya abin da ka mallaka ya ce kai da shi ya kawo Allah kuma ya kuma mun da ya kawo Allah da mun ya shi ya kawo Allah ya. To abin da sun yi hoɓɓasa wajen taimaka wa duk da cewa a lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya bayar da rabin dukiyarsa a fi sabilillahi, sun zama da sai bayar da saboda wanda ya bar wa ƴaƴa ko iyali. Ya ce wannan ƴaƴan da ita ya bar musu ya ba da cikin ɗaya bisa uku, ɗaya amma sun mai yawa. Wace wannan kuma da suke yin cewa za ka ɗauki da dukiyar da ta wani da lafiya da ba da. Wannan shi ne abin da malamai ke bayani cewa kuma yake dukiyar da ke bayan shi ne kuma ba. Amma duk wani abu da suke da ke addini. In ka yi imani da shi ya kawai shi kuma zai iya sa. Saboda haka saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi da ya fi cewa sun ba da haɗin kai ga wannan kira. Wani ta bayar da wato Sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa ga musulunci, ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce mishi ga dukiyar nan har ya kai ya hidima wa addini. Sai da wanda saboda taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke raba wannan ruwa, sai da mala'ika ya ce Allah ya ce gida ya cikin aljanna. Manzo Allah ya ce mata Allah ya ce a gaya miki, ya miki tattali ko tanadin gidan zinariya a cikin aljanna. Yawa ya ce ba mai kyau. Ɗaya daga cikin al'asharatun ɗaya daga cikin goma da aka shara da aljanna ya cikin wanda kuma shi ma da dukiya ta taimaka ta yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yabansa saboda ciyarwa da ya dinga yi da taimako da siyo abinci a kawo a mai ma Allah da ya kai shi ma a wuri ne. Wato zai sayo abinci lokacin bayan mutuwar sai na Usman radiyallahu anhu, a lokacin khalifancin wato dai bayan dai barin duniyar manzon Allah, matansa sai ya ɗauki nauyin kula da lamarin shi ne na Abdurrahman bin Auf, ya ɗauki nauyin kula da matan wata ɗawainiyar ta wato yana kashe musu dukiya. Kuma wata rana da ya taɓa karkawa ko da abinci cikin Madina wajen wato da wajen raƙumai wajen 700, raƙumi da bakwai 700, ya ce ya ba ya ba kawai a raba bayan Allah kada da cikin yunwa. Dalili ne sun wuce da cewa kuma Allah ne ba su dukiya a Borno da cewa kai ni ba abin da ya taɓa, wato dukiya ta ƙaruwa ta yi ba. Duk da taimakon da ya yi wa addini, sai Allah bai ƙara dukiyar ba. Yana da yana ta nuna alamun yawan tura wani. Abin da ya da ba da zuwa ya kasa sahabbai, saboda mu fahimci yadda suka yi wa musulunci nan, shi ya sa Allah bai manta da su kuma shi ya sa Allah ya ba su ga shi ya wuce da a cikin wato mutane na gari, wanda Allah ya yarda su, Allah ya yarda su, wanda ya ba wa annu wa Allah ya yarda su, kuma sun yarda su. Daga cikin abin da ya taimaka musu shi ne cikin nasara shi ne gina taimakon addini. Kuma ya ce a kusa da kowa wani ya fi wani hali zai fi iya yin wani abu. Kowa yana abin da ya yi. Amma da kai girman Allah. Idan muka samu dama, sai mu shiga aya ta gaba. Duka ne ayoyin da suka zuwa a wannan yanzu ba.
Ya
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.